Tsarabar azumi rana ta 27. A yau tsarabar mu ci gaba ne daga tsarin tsarabobin da muka tattaro wa amarya da ango, wanda yau muke rana ta huɗu a cikin jerin waɗannan tsarabobi da muke yi. A jiya mun yi tsaraba a kan ango shi kanshi, abubuwan da ya kamata ya sani wanda suka danganci lafiyan shi, inda muka ɗan tattauna akan matsalolin raunin ɗa namiji ta fannin ingancin maniyyin shi. A yau kuma insha Allahu za mu tattauna akan ɓangaren rauni ta gefen sanyi wanda yake damun 'yan uwa maza. To kafin nan, kamar yadda kuka sani, muna da YouTube channel mai suna Babangida Likitan Mata TV. Za ku iya ku yi mana subscribe tare da danna ƙararrawar sadarwa domin samun videos namu waɗanda muke ɗorawa a duk lokacin da muka ɗora. Sannan ga waɗanda suke buƙatar mu'amala da mu ko suke neman shawarwari ko wata tambaya, za su iya neman mu a waɗannan lambobi kamar haka: 070 6289 6889 ko 070 63 34 36 01 ko 080 69 80 56 18. To, kamar yadda muka yi bayani a baya, mun yi bayani za mu tattauna akan raunin ɗa namiji, yanda matsalan take faruwa da kuma yanda za a shawo kan matsalan ta gefen sanyi wanda yake yin sanadiyyar raunata ɗa namiji. To insha Allahu a yau wannan shi za mu tattauna, sanyi wanda yake raunata ɗa namiji ta fannin zaman shi ɗa namiji. Mafiya yawan maza suna fama da matsalar sanyi wanda a farko zai iya haifar masu da alamomi kamar haka: kamar fitar farin ruwa, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, jin zafi lokacin fitsari ko lokacin saduwa. Sannan idan ba a yi maganin matsalan ba kuma aka ci gaba da tafiya, tafiya ta yi tafiya, wannan matsalan za ta ci gaba, za ta kai mataki na biyu wanda zai iya bayyanar da alamomi kamar irin raunin jijiyoyin azzakari, ƙanƙancewan gaba, saurin inzali, rashin jin daɗin mu'amalar aure, sai irin daƙushewar sha'awa kwata-kwata. Za ka samu wani ka ga ya ce shi a da gaskiya namiji ne kuma yana da ƙarfi sosai, amma daga baya kuma sai ya samu kanshi ya zamanto gaban shi yana ƙanƙancewa, baya iya daɗewa da iyalin shi. To duk waɗannan matsalolin suna faruwa ne sanadiyyan sanyi wanda yake bayyanar da waɗannan alamomin wanda na bayyana, hanya ta abun nan, fuska ta farko da fuska ta biyu idan ba a ɗauki mataki ba. A wannan gaskiya mafiya yawa yana illata ɗa namiji wannan matsalan sanyin sosai, saboda wasu suna ɗaukan abun kaman ba wani abu ba tun yana farko har ya kai ga misali ya yi tasiri ga kasancewarsu na maza. To za ka ga an samu wannan matsalan, daga ƙarshe sai a samu raunin al'aura ga ɗa namiji sanadiyyar wannan matsala ta sanyi. To idan fuska ta farko ne, ga abun nan da za a iya bi, hanya da za a iya bi domin maganin matsalar cikin ƙanƙanin lokaci. Za a iya a samu saiwar zogale, a samu jar kanwa, a dafa su gabaki ɗayansu, amma jar kanwa ‘yar kaɗan za a samu, sai a dafa su, a dafa su, a dafa su. Idan aka dafa su, a maida waɗannan ruwan ruwan sha na aƙalla tsawon sati ɗaya. Ga waɗanda kuma suke da irin ƙurajen gaba ko kuma suke ƙaiƙayin gaba ɗin, za a iya a samu shuwaka. Idan aka samu shuwaka, za a shanya ta a inuwa, idan ta bushe sai a daka. Idan aka daka sai a haɗa ta da man kaɗanya a dinga shafawa a gurin. Insha Allahu inda duk aka yi haka ana shan wannan haɗin kuma ana shafawa, bi'iznillahi cikin ƙanƙanin lokaci Wannan matsalan za ta zo ƙarshe bi'iznillahi. Sannan hanya na biyu da za a iya bi ga mai fama da wannan matsalar, citta kawai, ɗanyar citta, idan mutum zai tafasa ta ya tace ruwanta ya mai da ita ruwan shan shi, ko kuma a abinci a dinga yayyanka ta ana sa ta a abinci yana ci. Matsawar zai yi haƙuri da tsawon lokacin da zai ɗauka yana amfani da ita, to bi'iznillahi wannan matsalan zai rabu da ita kwata-kwata. Insha Allahu, in dai har ya ɗauki aƙalla sati 3 zuwa sati 4 yana amfani da wannan haɗin da na faɗa, to bi'iznillahi matsalan za ta zo ƙarshe. Kamar yadda kuka sani, muna sai da magunguna daban-daban waɗanda suka shafi matsalolin maza da na mata. Magunguna waɗanda suka shafi kamar matsalan ciwon mara, tazarar haihuwa, maganin gyaran namiji, maganin gyaran matar da ta haihu, maganin gyaran amarya haɗi complete set na matsi, na breast, na hips da dai sauransu. Ga waɗanda duk suke buƙata za su iya tuntuɓar mu a waɗannan lambobi kamar haka: 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18. Sannan za ku iya neman mu a YouTube channel namu domin duba kalolin hajar da muke tallata muku mai suna Babangida Likitan Mata TV. Za ku yi mana subscribe tare da danna ƙararrawar sadarwa domin samun dukkanin videos namu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode sosai, barka da shan ruwa.
Albishirin ku mata, ga baban gida Prince S Naira mai inkiya da likitan mata shahararren.
Mai gida, fita za a yi?
A ba hita zan yi ba. Banza magana wuhi. Wallahi da na san haka aure yake. Na rantse da Allah da ban auro shi.
Haba mai gida, dube ni baka gani. Me na rasa? Me na baka gani?
Wallahi tallahi lahiya Allah ki rasa komai. Wallahi kin rasa. Abu sai ka ce ruwan rijiya? Eh, saboda Allah wallahi kin kusa ya girma. Wallahi ina gaya maki.
Salamu alaikum, Malam Kule.
Waye ke sallama? Waye? Waye? Wallahi.
Malam Kule, lahiya ni ganku haka cirko cirko, ina ta sallama an rabu da
To da ni da mara mata da samtin ta turawa. Da ni
Ya ga Hausar taka, kai da matarka ka ce ɗaya da mu mara mata.
O City, bari in hito maka mutum. Yadda ka san kana cin abinci ba gishiri, ba magi, ba Mr. Chip. Haka haka da something.
To ke halan baki da labarin shahararren mai maganin nan Baban Gida Firin S Naira likitan mata.
Wani ne baban gida S Naira Prince?
Baka san da shi ba?
A ina wani san da shi.
Ya shahara wurin ba da magani na mata da na maza.
Kace yana iya mai da tsohuwa yarinya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma idan za a aure a ce a haɗa mace.
Akwai mallakau, akwai sakishiya tagumi, akwai hana miji karo mata. Yana da karya gado, sannan kuma yana da maganin ƙuraje da na laushin hwata. Sannan ne yana aika da kaya kowace ƙasa a faɗin duniya ta jirgi ko mota.
Yanzu City, ya ta yaya za a yi? Ta yaya za a yi in haɗu da baban gida S Naira domin in gyaro muhalli?
Yanzu haka yana kan hanyar zuwa Makka kai kaya, ya ce Laraba su shirya.
To ba Laraba ɗaya za su shirya ba. Dole ne wallahi ni ma sai na shirya.
Yanzu haka baban gida Naira yana kan hanyar zuwa Saudi Arabia. Saudi Arabia suna can suna ta'al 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 saboda ya zo ya warkar musu da matsalolin da ke faruwa a tsakanin aure. Don haka mata ku garzaya saboda gyaran jiki da gyaran fata da gyaran aure. Ya zama in Allah ya sa kika dace, ba ke ba kishiya.
Shahararren mai magani ne S Naira likitan mata. Mata ku garzayo ga baban gida likitan mata.
Shahararren.